Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunku da jimirin sake kasancewa a cikin sabon shiri. Idan wannan shine karonka na farko wanta ta mai albarka, muna so ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shiri maka gargajiya. Muna godiya da sauraron mu. Da farko dai, labari game da ƙasar mu yadda take a yau. Ƙasar mu kowa ya sani mun shiga cikin wani mawuyacin hali a ƙasar mu Najeriya, wanda abinci ke yin tsada da kuma neman aiki da kuma sauran kaya na rayuwa. Komai da komai ya riga da ya tsada, kuma ga shi mun tsinci kanmu a cikin wata mai albarka, watan Ramadana. To cikin ikon Allah mutane suna tsammanin za a sha azaba, za a sha wahala a cikin watan Ramadana. To Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai Allah ya kawo mana sauƙin watan azumi. To abin da ya kamata mu yi, ya kamata mu lallaɓa azumin mu, mu yi ibada cikin kwanciyar hankali, kuma mu duka gode wa Allah. Sannan muna yin addu'a ga Ubangiji ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu, Allah ya kawo mana ƙarshen tsadar rayuwa. A yanzu haka mun shiga cikin wani hali wanda ake buƙatar taimako a cikin ƙasar Najeriya, wanda har ake samun mutane daga sassan ƙasashe suke tausayawa jama'a cikin ƙasar Najeriya domin ba su tallafi. Wanda a yanzu haka ana bayani kan tallafin da 'yan Qatar suke bayarwa wanda za su raba wa 'yan Najeriya. A yanzu haka suna tsaka da buɗe wa mutane akawun da kuma turo musu lambar akawun ɗinsu daga wayoyinsu. Wanda a yanzu haka an yi wa mutane sama da dubunnan mutane a cikin wajaje na ƙasar Najeriya da dama. Wanda abun mu ma ya zo yankin mu muna ganin yadda ake yin sa. To sai dai mu yi addu'a Allah ya sa abin ya zama alheri kuma ya sa da gaske ne. Bayan nan ƙasar mu Najeriya kowa ya sani tana buƙatar addu'ar 'yan cikinta, ma'ana talakawan da ke cikinta, domin samun zaman lafiya tsakanin ita da shugabanninta da kuma samun abin da za su sa a bakinsu da 'yan uwansu gabaki ɗaya. Duk lokacin da muka kai azumi ya kamata muna sa ƙasar mu a cikin addu'a don mu kanmu, domin samun rage raɗaɗin zafi da yake damun wanda shugabanni suke yi na rashin tausayin talakawansu. A wannan tsadar rayuwa da ake ciki, mutane da dama na iƙirarin cewa laifin 'yan kasuwa ne, wasu suna cewa laifin gwamnati ne. To amma bai kamata a ce a cikin watan Ramadana ko a ce dai a wannan ƙasa buhun shinkafa ya kai sama da 50,000, bayan an je an gyara ta zuwa saye ta kwano ɗaya 3,000 har da wani abu. Wannan rashin tausayi ne. Saboda a yanzu samun kuɗin ma kansa wahala yake yi, talaka baya samun kuɗin da zai je ya ciyar da gidansa. Ga tsadar rayuwa, ga tarin yara a gida, ga iyali. Wannan abu na matuƙar taɓa mutanen ƙasar Najeriya, wanda haka yake janyo wasu sassa ko kuma wani daga wasu ɓangaren suke ga halin ha'ula'i. Wasu na kwana da yunwa, wasu yunwa tana yi musu illa. Wannan duk abu ne wanda yake zama illa ga ɗan adam, barin ma mu a wannan yankin namu ƙasar Najeriya. A kwanakin baya ana magana kan juyin mulki na ƙasar Najeriya, wanda manya da dama suka fito suka yi iƙirarin cewa duk wanda ya ƙara maganar juyin mulki za a kama shi kuma a hukunta shi yadda ya kamata. Mutanen Najeriya sun ga yadda aka yi wa maƙociyar ƙasarsu Nijar. An musu juyin mulki, kuma juyin mulkin na zama alfanu a gare su, yana ya zama alheri. Muna tunanin wannan ne ya sa mutane da dama suke iƙirarin su ma a yi musu juyin mulki daga cikin ƙasar Najeriya. To ya kamata a ce shugabannin Najeriya, in ma ba a yi juyin mulki ba ko ma ba a yi su wannan ba, a ce an gyara abin da ake wa talakawa domin su samu jin daɗi da kuma tallafa wa 'ya'yansu domin ciyar da su abinci cikin yardar Allah. Duka duka nan muke zuwa ƙarshen shirin namu, sai dai mu yi addu'a Allah ya kawo mana sauƙi, kuma shugabannin mu Allah ya ba su ikon gyarawa. Muna buƙatar idan wannan shine karonka na farko a ta mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryen maka da zarar mun ɗora su. Domin danna alamar subscribe da ƙararrawa shine zai sanar da kai da zarar mun ɗora labaranmu, muna ɗora za ka gan shi a wayarka ya faɗo. Muna godiya da sauraron mu. Allah ya kawo ƙasar mu mafita kuma ya sanya mu cikin ni'imominsa, ya sa mu dace. Allah ya fitar da mu wannan wata mai albarka lafiya, ya bai kowa abin da zai ci kuma ya wadata mu, ya raba mu da wahala. Amin summa amin.